So da aka tambayi mai tsaron bayan Barcelona, wato ɗan wasa Pau Cubarsi, da cewa wane ne the greatest of all time, wato ɗan wasa mafi tasiri a tarihin ƙwallon ƙafa baki ɗaya, Cubarsi ya ce ɗan wasa Lionel Messi ne. Ruben Amorim ya ce cire ɗan wasa Marcus Rashford daga tawagar ra'ayinsa ne kawai, ya ce wannan shine zaɓi na kuma nawa ne kaɗai. Ina yin abubuwa ne cikin salona kuma wannan ita ce hanyar da na sani, idan ban yi hakan ba zan rasa kaina, na san abin da nake yi. Ɗan wasa Romeo Lavia ba zai buga wasan da Chelsea za ta kara tare da Fulham ba. Enzo Maresca ya ce ɗan wasa Lavia yana ci gaba da murmurewa, yana samun sauƙi sosai, ya fara ɗaukan horo amma bai shirya ba buga wasan Fulham. Diario Sport ta rawaito cewa ɗan wasa Joao Cancelo yana son dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan komawa ƙungiyar Al Hilal a watan Agusta.
Waɗannan su ne wasannin da ake tunanin ɗan wasa Bukayo Saka zai iya rasawa saboda raunin da ya ji. Jaridar The Times ta bayyana cewa hukumar Manchester United sun yanke shawarar barin batun ɗan wasa Marcus Rashford gaba ɗaya a hannun Ruben Amorim. Babu wanda ke tsoma baki a hukuncin rashin sanya Rashford a cikin tawagar. Ɗan wasa Bukayo Saka zai kasance a waje har na tsawon makonni da dama, in ji Mikel Arteta. Sai aka tambayi Arteta game da maye gurbin ɗan wasan, sai Arteta ya ce, yanzu haka ina haɗa sabbin dabaru, za mu yi wasu sabbin abubuwa kamar yadda muka yi lokacin da ɗan wasa Odegaard yake jinya. Ɗan wasa Mason Mount na iya kasancewa a waje na tsawon makonni 8 zuwa 10 saboda raunin jijiyarsa, in ji rahotanni. Ɗan wasa Raheem Sterling ya samu sabon rauni a gwiwa kuma zai kasance a waje na 'yan makonni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ta sallame Ruben Baraja daga matsayin kocin su. Pep Guardiola ya ce mun riga mun karya dukkan wani tarihi, yanzu kuma mun fara kan wasu sabbin tarihi na daban, wato yana nufin munanan tarihi na rashin nasara. Diego Pablo Simeone ya zama kocin watan Disamba na La Liga. Manchester City za su yi atisaye a ranar Kirsimeti. Dan wasa Kyle Walker ya ce za mu yi atisaye a ranar Kirsimeti a wannan shekarar saboda muna da wasa tare da Everton da misalin ƙarfe 12:30 a Boxing Day, wato washe garin Kirsimeti. Ruben Amorim ya ce daman na yi tunanin aikin Manchester United zai kasance mai wahala, musamman a watannin da wasanni suke da yawa haka, amma a shirye muke don fuskantar ƙalubalen kuma za mu ba da dukkan ƙoƙarinmu. Carlo Ancelotti ya ce ƙungiyar Real Madrid ba ta taɓa nuna wani damuwa ba game da ni, suna nuna ƙauna, kwanciyar hankali da goyon baya a koyaushe, kuma wannan shine abin da koci yake buƙata a lokutan wahala. Jaridar Manchester Evening News ta rawaito da cewa ɗan wasa Marcus Rashford bai ji daɗin yadda Manchester United suke ƙoƙarin siyar da shi ba tare da sanar da shi ba. SofaScore ta fitar da La Liga Team of the Year ta shekarar 2024. Shin wani ɗan wasa kuke ganin bai cancanci kasancewa a ciki ba? Dan wasa Adegula ya lashe kyautar ɗan wasan wata na Under 23 na La Liga na watan Disamba, yayin da ɗan wasa Mohamed Salah kuma ya shiga cikin manyan masu bayar da taimako guda 10 na Premier League a tarihin Premier League, yana daidai da ɗan wasa David Beckham a matsayi na 10. Dan wasa Ansu Fati ya roƙi Barcelona da su bashi dama ya yi atisaye a filin horon su yayin da ake hutu, kuma Barcelona sun amince, wato kenan yana son inganta ƙwarewarsa don rabi na biyu na kakar wasa.